Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko zan fara bayanai game da yanda kasuwa ta yi mugun rugurguzowa, wanda a iya tarihi a kwana-kwanan nan dai ba mu samu wani faɗuwa da ta yi irin wannan ba sai na 'yan wancan kwanaki da suka wuce. Gaskiya coin sun mugun faɗowa, sannan kuma mutanenmu akwai masu ƙaramin ƙarfi, wanda akwai wani abu dama da nake so na yi jan hankali a kai ga jama'a, kasancewar yanayin yadda kasuwar take tafiya yanzu. To ba ƙaramin kuskure ba ne ba ka tattara komai da komai naka ka jefa a cikin wannan kasuwa ta cryptocurrency. Saboda idan har ya kasance za ka tattare komai da komai ka jefa a cikin wannan kasuwa, to za ka shiga bala'i, za ka jefa wasu ma a cikin bala'i. Saboda a jefa wasu a cikin bala'i mana, akwai yiwuwar cewar akwai wanda kake ɗaukan nauyinsu, kai ne komai nasa, kai ne cinsa, kai ne shansa, kai ne suturarsu. To sai zamanto gaba ɗaya duk abin da kake da shi ka tattare ka je ka jefa a cikin wannan kasuwa, kuma kasuwa ta haɗiye abubuwan nan. To kaga kafin a ce kasuwa ta farfaɗo, dole ka jefa su a cikin bala'i. Yanzu idan kuka duba a nan za ku ga, ka duba ka ga yadda Fundix yake, ku duba ku ga farashinsa a yanzu nawa ne dan Allah na annabi. Kun gani yadda ya koma. Ku duba farashin Zil, ku duba yadda ya koma. Ku duba farashin Hot, ku ga yadda ya koma. Ku duba farashin ATA, ku ga yadda ya koma. Ku duba farashin Shiba Inu, ku duba yadda ya koma. Ku duba ku gani Doge ɗin da ake magana kwanakin baya tafi wurin naira nawa, kusan 300 da wani abu Doge. Amma yau ka duba ka gani gashi Doge ya dawo naira 111 da kobo 19. Ka duba ka gani IQ yanda ya koma. To irin ire-iren wannan abubuwan shine yake nuna cewa ba ƙaramin kuskure ne mutum ya jefa gaba ɗaya dukkan abin da yake da shi a cikin wannan kasuwa ta cryptocurrency ba. Kuma wai nuna cewa ta faɗo hakan ba shi yake nuna cewar an gama harkar crypto ba ne ba. A'a, ba haka ba ne ba. Kasuwar crypto yanzu aka fara ta, saboda aba ce wacce aka fara ta tun ba yanzu ba, kuma wasu abubuwa ne da suke ta harhaɗuwa hakan nan, suke ta faruwa, suke kawo kasuwar ake kasa gane mata gaskiya, take wannan faɗuwa take da gurguzowa. Amma nan da wasu lokaci insha Allahu kasuwa za ta ware. Kowa ya kwantar da hankalinsa, ya kwantar da hankalinsa. Sannan abu na ƙarshe da nake so na bai mutane shawara a kai shine a nan, idan har ya kasance kana wannan kasuwa, to ka tabbatar ya kasance kana da wasu source na sanin me zai faru kafin ka sai coin. Saboda kaga wannan abu ya zo shi gab da lokacin da aka kusan rubtawa da jama'a a pumping ɗin coin ɗin da aka jarraba na kwana-kwanan nan, wanda jama'ar da suka samu shiga ciki suna da ɗumbin yawa, kuma aka yi gwajin ya nuna wa mutane dai abubuwan da za su iya faruwa, sun ga abin da ya faru a wannan lokacin. Sannan wani abin zai sa idan za a yi na gaba sai a hangi to ya za a yi domin a samu nasara a kai. Yawwa. Sannan kuma ya kasance dai kana samun wasu saƙonni daga wasu kafin ka sai coin, ka samu cikakken bayani. Sannan kuma a rinƙa yin ƙoƙari da Allah ana kwatanta gaskiya a wannan harka. Saboda in ya kasance aka ce wai kuɗin cuta shi fa na mai magani ne, kaga akwai yiwuwar ka je ka rufta wasu, sannan kuma ka zo ka gashi kasuwa ta zo ta haɗiye kuɗi nakan kansa da kake ganin ka samu. To babu nasara a cikin cuta. Duk abin da aka ce ka haɗa shi da na cuta, to zai zama gaba ɗaya albarkarsa babu ita. In dai haram ta haɗu da halal, to wannan haram ɗin ita ce take janyewa gaba ɗaya dukkan halal ɗin ma ta zama haramun. A kiyaye, a kiyaye wannan, a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. Sannan kuma yanzu coin ɗin da mutum zai siya a wannan lokaci, akwai nan da wani lokaci ba da jimawa ba za a iya cin riba. Wanda ya san yana da dama, wanda ya san yana da dama zai iya siya a wannan lokacin, zai iya siya saboda za su tashi sosai in Allah ya yarda za su ware. Wannan ba wani komai ba ne ba. Da fatan Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a a cikin wannan kasuwa tamu.
Sannan domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kar ku manta ku danna alamar like, sannan ku danna mana subscribe. Muna godiya. Allah Ubangiji kuma ya sa mu haɗu a green market, mu ga price ɗin Doge ya tafi kamar ₦1,000, mu ga price ɗin ZIL ya koma kamar misali ₦500. Kamar shi HOT a rubuce a nan, kun ga yadda ya tafi gaba ɗaya, farashinsa nawa ne? ₦3 ne da kobo 12. To a ce HOT ya juya ya koma ₦350 50. A zo a ce SHIB, a ce SHIB ɗin nan da aka saye shi kwana-kwanan nan, gashi nan bai kai fucika fucika ba ma. A ce SHIB ɗin da kake gani kake rena, kake ganin kamar ba wani coin ne da za ka wannan ɗinsa ba, kana da misali a ce kamar guda miliyan 10, ka siyi kamar miliyan 10, a ce yanzu hakan nan, a ce kowane guda ɗaya miliyan 10 nawa ne kuɗin da za ka saye su? Kuɗin ba wani mai yawa ba ne, saboda na 5,000 za a ba kusan 1,500,000 ko 1,600,000. To a zo a ce shi wannan SHIB ɗin naka ya juya farashi, farashinsa ya koma naira misali 400. A ce SHIB kowanne guda ɗaya ya koma ₦400, me kake tunani? Kuma wannan abun shi ya fi komai sauƙi a kasuwan nan, ka gani SHIB cikin ɗan ƙaramin lokaci, cikin sati kaga ya koma ₦400. Kaga 400 sau miliyan nawa? Misali kana da guda miliyan 10, sai koma 400. Kai fa motar ma sai ka zaɓa. In ka je kan an ce ma ga wannan, zaka ce a'a, ni bata mun ba, wallahi sai waccan nake so. To da fatan Allah Ubangiji ya taimake mu. Domin ƙara mana ƙarfin gwiwa dai, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like. Mun gode, ku huta lafiya. Mu haɗa shiri na gaba, sai mun haɗu a green market. Sannan kuma zan ɗan yi ɗan tsokaci ga irin yanda ta kasance a lokacin da aka yi pumping na gwajin Alpha da aka yi na kwana-kwanan nan ba da jimawa ba. Babban bayanan da muke so mu sanar da ku game da gwaji da aka yi jiya na Alpha shine daidai da misalin ƙarfe 10 ne aka ba da sanarwar za a saki signal ɗin coin ɗin da za a yi pumping a ita wannan kasuwa ta Binance. Dukkan kafafen sada zumunta na sada labarai na Telegram da sauran WhatsApp an nuna cewar ƙarfe 10 ne za a saki wannan signal ɗin, kuma signal ɗin za a siye shi ne a cikin coin da aka yi na Modern Crypto Analysis a Telegram ɗin, inda aka yi yunƙurin pumping ɗin, kuma ƙarfe 10 daidai aka saki wannan signal ɗin kamar yadda aka bayar da alƙawarin cewar za a saki shi wannan signal ɗin. Gaskiya ya saki candle sosai. In kun lura za ku ga yadda candle ɗin nan ya yi tsawo yadda ya kamata. To sai aka sami short kuma na investors. Gaskiya ba a ba da haɗin kai an sa kuɗi yadda ya kamata ba, don inda an sa kuɗi yadda ya kamata da candle ɗin zai fi haka sosai. Sannan kuma za a sami wanda za su shigo masu yawa daga wasu ƙasashe daban-daban. To da hakan ne wannan candle ɗin zai ba da kuɗin da dukkan wanda ya sami shiga cikin wannan abu zai samu alheri fiye da duk yadda kowa yake tunani. To kuma akasin hakan ne ya kawo daga tashin da ya yi bai sake wani tashi ba, kuma sai yake ta yin ƙasa, yake ta yin ƙasa, yake ta yin ƙasa har zuwa ƙarfe 2n dare. Haka zalika ya ɗan sake.